La Labuna, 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 Labuna.
Wancan ba shi ba ne gaidin da yarinyar nan Lubuna ta mara?
Friends.
Gaskiya ne, na ga da alamar kamar kai bako ne a cikin makarantar nan ko?
Wannan gaskiya ne. Yau sati na ɗaya shi yasa ba ku san fuskata ba. Amma ga shi mun haɗu.
Ba kai ne wanda wata yarinya da ta mara sa ba? Gaskiya abun nan yayi mun ciwo. Dan na yi baƙin ciki ƙwarai da gaskiya a lokacin jini kamar nan ne sai tsawo baƙin ciki. Ka san yarinyar nan ba ta da kirki ba? Haka take. Idan kai mata wani abu a makaranta sai ta sa ɗan iskan su su yaga ka. Ba ta da mutunci yarinyar nan. Abun gaskiya ban ji daɗi ba.
Gaskiya ne, domin akwai wata rana in ban manta ba.
Ina matuƙar jin daɗin rayuwa da ke a cikin makarantar nan, Lubuna.
Abin da nake jin daɗi a cikin makarantar nan, sai mun je gurin cin abinci sai kaga kowa ya dare.
Ai idan mutum ya ce ɗan iska ne shi, to bai haɗu da Lubuna ba.
Kai ƙawata.
Gaskiya ne.
Nabila, dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki bar ni in ci gaba da karatu a makarantar nan. Da kin ga Dr. Mansur ya ban takardar kura, kuma kin ga saura sati 2 a fara exam. Dan Allah ki haƙuri.
Wallahi sai ka tafi, kuma wannan kaɗan daga cikin abin da zan maka ke.
Labana, Labana.
Amma wannan yarinya ba ta da mutunci. Haka take sheƙe ƙayarta a cikin makarantar nan?
Gaskiya ne, domin wannan wani shafi ne kaɗan muka gaya ma daga cikin ɗabi'un Lubuna.
Ina ga yake.
Kuma kai ma dan mun ga bako ne shi sa.
Kaga kai ma sai ka kiyaye ko dan gaba.
Ya kamata mu fara class domin na ga lokacin da class.
Lokaci har yayi?
Kwarai da gaske.
Ba matsala, za mu iya tafiya. Friends, we can go.
Haba Lubuna, abin da bai kai ya kawo ba, kin saka shi a ranki, ba za ki cire shi a ranki ba?
Idan ban sa aka yi wannan yaron hukunci ba, to wani ma zai iya raina.
Labana, Labana.
Abdul, yau aiki ya same ka. Na haɗu da wani ɗan iska wai ne zai yi wa rashin kunya?
Ok, yadda aka yi ba ɗan cikin makarantar nan ba ne ba. Da a ce dai ya san ki, ya san mu, bai ce ta baki ba.
Gaskiya ya kamata a mai hukunci mai tsanani.
To shikenan, ba damuwa.
Idan ba za ka damu ba, ina so mu haɗu da kai.
Za mu haɗu insha Allah.
Lallai wannan tunani ne mai kyau.
Ni ma na goyi da bayan ki, Lubuna.
Ya na garin ka ɓaci?
Lubuna ce ta kira ni. Yadda aka yi aiki ne ta samu. Yanzu zuwa za mu yi gurinta mu ji abin da yake wakana. Amma dai yadda aka yi ta ce min tana wannan, mu je gurinta.
Je mu.
Ina son aikin ku, Abdul.
Godiya muke mai yawa. Kada ki manta mu kibiyoyinki ne, duk da kika harba mu a makarantar nan muna zuwa.
Wannan yaron nake so ku yi wa gargaɗi da jan kunne. So nake duk inda ya gani ya tuna da ni.
To ana kike so a mai ko a wani gurin?
A nan nake so, kuma a gabana, kuma yanzu.
An gama, ranke da.
Labana, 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 labana.
Dan uwa, na yi wani nazari sosai akan ƙasar nan tamu da kuma wasu ƙasashe a Afirka. A gaskiya shugabanninmu ba sa son ci gabanmu.
Stop this! Ka san me ke fita daga bakinka kuwa? Mu ne ba ma son ci gaban ƙasar ko su ne ba sa so? Kwanan kawai su ne ba sa son ci gaba. Tabbas a maganar ka, that's a point of corruption. Duk abin da ke faruwa a ƙasar nan, we are to blame, not the leaders.
Let me tell you all, to be honest and sincere, maganar ka ba ta layi. Kada ku manta ku mu ne muka je kwanmu da kwarkwatanmu muka zaɓi mutanen nan domin me? Domin su yi mana adalci. Amma yanzu maganar da ake ba wani abu da suka yi mana na a zo a gani a cikin wannan ƙasar tamu.
Wannan shine cikakken rashin adalcin da yake faruwa kenan.
To me yasa ba za mu yi tunani da kanmu ba?
Kar ku manta da duk mutanen nan a cikinmu aka tsamo su, ba wani bare. Abin da nake gani ya fi mana mu koma ga Allah shine mafita.
Malam, ya ka tare min hanya? Ko na ma kama da wata ce?
What? Impossible. Ban gane ba. Duk da wutar sanki da nake yi, you don't know all?
Amma ina gani ka fara samun taɓin hankali, kuma akwai abin da yake damun ka a zuciyarka.
Yau fa ina ganin Ahmad ya ƙara komawa gidan jiya.
To ai kamata ya mu je mu ga me dalilin da yasa yake tsaye shi kaɗai. Je mu ga. Mu je kawai.
Wow, really? Gaskiya kin burge ni. Ashe ke ma kin lura da hakan. Ba kowa ne yake gane hakan ba. But you read my lips. Idan ba masoyi na gaske ba, ba wanda zai gane hakan. Alhamdulillah. I found actual love who understood my love. Amma Sani baka da mutunci.
Ni ne ban da mutunci? Saboda na zo na tarar da kai kana sabbatin iska, gashi kuma ni ban ga kowa ba.
Kuna nufin yau ma ba ku ga abin da na gani ba?
Me za mu gani? Ka fita daga cikin hayyacinka ne?
Dan Allah stop. Kar ku mai da ni wani stupid and unreasonable man mana. Yanzu haka muka rabu. Saboda ganin tahowar da kuka yi, shi yasa muka rabu. Because she is shy to see us together.
Ya kai my friend, ya akai? Ya maganan nan?
Normal tana nan fa.
Tana nan duk.
Insha
Halinka na sani.
Ba zan baka matsala ba, insha Allah zan zo fa.
Kar in zo in yi arrangement ɗin komai daga baya kuma in ji shiru.
Kada ka damu, na daɗe da yin prescribing ɗin komai, zan zo insha Allah.
Are you sure?
Ya.
No problem. Ina Allah ya kai. Mutumin nan sai fara'a yake bakin sa hannun kamar wanda aka mai albishir.
To, ka sani ko yayi kasuwa ne? Dan in dai kyau ne, yaron ba a magana fa.
Ko?
Sosai ma kuwa.
Gaskiya ne. Za ta iya yiwuwa.
A, da ake ciki ne. Ba babi. Ya ne?
Ah, my friend.
Da ake ciki?
Normal wallahi hafa.
Wallahi normal.
Yayi.
Yaya?
Wallahi normal.
Masha Allah.
Ya karatu.
Wallahi shiru ne. Abubuwan ne kun san sai a hankali.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Alaikum salam. ‘Yan mata aran gari.
Dan Allah taimako muke nema.
Taimako na me ba?
Dama ruwa muka je siya, mai kantin ba shi da canji. Shine muka ce bari mu zo wajen ku za mu samu canji ko kuma akwai wanda za mu samu aron 200 kafin mu canji. Don ba mu siya ruwan nan ba akwai matsala.
Yake. Ka ji abin da suka ce. Tunda ka fi zaƙewa sai ka ba su inda canji a wajenka. To ai ni problem ɗin. Kuma da kun riga da kun san dala ne a jikina. Ba ni da canji. So, amma idan ba mu damuwa, me zai hana ku kawo kuɗin? Sai na fita akwai wani shago a nan baya sai na siyo muku in kawo muku.
Yake, amma ka ji kunya ₦200 ba wata ababa? Kun ga, kun gwana da wani canji aljuna. Ga 200 ku je ku.
Ah, stop. Bai kamata a ce kuɗin min irin wannan nonsense ɗin a gaban 'yan mata ba. Wannan ai sai ku yarfa na ai. Yanzu da kun san da kuɗin a wajen ku, amma har sai da kuka bari na ji kunya. Gaskiya ni ban ji daɗi ba.
To kunya ta nan kuma. Ai kai da mun kunya ka saba jinta. Sai dai kawai Allah ya mana maganin abu.
To ina so ku san wani abu. Idan har muna da rai da lafiya, I will surprise you.
Wai kun san me yake faɗa? Wai faɗa mun yake cewa wai mata duk abu ɗaya ne, ba mummuna ba kyakkyawa. To shi ne nake gaya mashi Ya sani cewa mace mai kyau duniya ce wallahi. Allah ya gaya ma ɗan gidan nan.
Kash, Bota, wannan wani irin tunani ne kake yi? Bari in gaya ma, kalmar beauty ba ta da wani zahirin ma'ana, amma maganar gaskiya babu wata mace wacce ta fi wata kyau.
Ban gane ba Saraki, kana nufin babu wacce ta wata kyau ne ko kuma irin kyan da kake buƙata ne babu?
Haba Usman, banda abinka da Hausa fa nake wannan maganar, ba da wani yare ba. Ka fahimce ni mana.
To bari ka sani cewa duk duniya kowa ya san mai kyau, fari ko baki, beauty and ugly.
Kai kan Bota, ya kamata ka daina ɗaukar abu da zafi. Dukkaninmu mun san zahiri da baɗininsa. Yana da kyau mu ba shi dama ya faɗi abin da yake so.
To kai banda abinka me zai faɗa mana banda shirmansa da shashancinsa? Ba wani abu da zai gaya mana.
Kai kan Bota, ya kamata ka daina ɗaukar abu da zafi. Dukkaninmu mun san zahiri da baɗininsa.
Shikenan Bota, kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, a ba shi dama ya faɗi abin da yake ra'ayinsa.
Yana da kyau mu ba shi dama ya faɗi abin da yake so. Yawwa, idan aka yi haka zai san cewa an taki gaskiya.
Ok, har na yi shiru, tunda an ce fahimta fuska, my point is duk duniya babu beauty ko ugly, ma'ana mummuna ko kyakkyawa. A cikin 'yan kalmomi, ina so na ce, inda mummuna, me yasa muke auren su kuma har mu zauna da su? Sannan me yasa muke kallon su suke burge mu? Magana ɗaya a nan ita ce, beauty abu ne wanda yake a cikin zuciyar mutum, kuma wanda yake ɗaukar hankalinsa. Duk abin da yake ɗauke maka hankali, wannan shi ne kawai beautiful a gare ka. Dukkan abu in dai baya ɗauke maka hankali, to mummuna ne a gare ka. Haka ne?
Na san gaskiya ra'ayinmu ni da kai ba zai taɓa zuwa ɗaya ba. Kar ka manta ba ko a addinin mu an ce mana mu auri mace kyakkyawa, haka ne?
Wannan haka yake, amma ni gaskiya duka nake buƙata. Kyan fuska da kyan hali.
Don mu samu nutsuwa da kwanciyar hankali sannan kuma mu haifi yara mai kyawawa.
To, kanku ake ji, ni yanzu sai na yi tunani nan gaba.
Lafiya na ganki cikin sauri, ko wani abu ne ke faruwa mu gudu?
Haba ne, ka gudu sai ka ce wata mace. Yanzu ma ba wannan ba, wani labari na ji an ce Jamiu ya bayar jiya. Shi yasa na zo in je in ji shi a kunne na kar a yi bani.
Kina nufin labarin da Jami ya bayar jiya?
Yes, shi nake nufi. Ka san ni duk inda aka ce labari, to zaka ganni a wajen.
Gaskiya ne mutane.
Tunda ka yi kasuwar ba da labari, to sai ka kwanta da ka ba da labarin ka baki ya kamata.
In dai ba da labari ne, zan iya shafe kwana, yini, ina ba da shi.
Yanzu nake so in bayyana miki domin ƙwaƙwalwata a shirye take da ta bayyana abin da ta ɗauka.
Ko da ku na ji daɗi. Ni na zo ne kawai in ji ƙarshen labarin nan da ka fara bayarwa baka ƙarasa.
To kin haɗu daga banki, in dai labari ne ban ba da labari.
In dai labarin ne zan ci gaba da wani. Amma yanzu kin ga daga lakcan fito ya kamata mu je mu ci abinci mu yi sallah sai mu dawo da karan duk abin da ya kamata sai a yi.
Kin san sallar tana gaba da komai. Tun yanzu muke daga latti kuma lokacin sallah ya yi. Sai ya zuwa gida saboda sallah lokacin sallah ya yi.
Labuna, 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 labuna. Ku bar gasa da sa'insa ku riƙe juna. Musun siyasa ana yin sa dare rana. Ga gurin ɗan boko bai san ƙauna. Ɗan ƙarya ka bar ƙarya ka riƙe amana. Soyayya wani yana yi da ya.